A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mahukunta a ƙasar Jamhuriyar Nijar a ƙoƙarin samar da dokokin da suka haramta ayyukan luwaɗi da maɗigo har ma da auren jinsi.
Namijin da ya gwada yana son namiji ko macen da ta gwada tana soyayya da mace za su fuskanci kaso wanda zai kai har shekara 5 da tara wadda za ta kai har miliyan 5. In ya kai suna lalata tsakaninsu, to kasan nan za a limka shi.
Ƙungiyoyin Fulani a ƙasashe biyar na yankin Afirka ta Yamma sun soma wani shirin haɗin gwiwa da Bankin Duniya domin samar da hanyoyin hana makiyaya yawon kiwo, musamman daga ƙasa zuwa wata ƙasa. Muna ɗauke da rahoto na musamman kan wannan, haka kuma za mu kawo muku labaran wasanni. Amma kafin nan, mu fara da labaran duniya tukunna.
Amma abin kunya ne ce mutanen da an zaɓe su don su yi wa mutane jama'a da aiki, yau an kai wata 2.
Jama'a, salamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya kawo ƙarshen ziyararsa ta ƙasashe uku a Turai tare da bayyana goyon bayansa ga ƙungiyar tsaro ta NATO, yana mai neman kawar da fargabar Turai ke yi na cewa sauyin gwamnatin Amurka na nufin rashin tabbas ga alaƙar Washington da tsirarin ƙawayenta. "Ina ba ku tabbacin cewa babu wata tambaya," in ji shi yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da shugaban ƙasar Finland Sauli Niinisto yau Alhamis a Helsinki. Ya ci gaba da cewa za mu ci gaba da kasancewa kan NATO a haɗe yake. Biden ya sake nanata babban goyon baya daga ɓangarori biyu a Majalisar Dokokin Amurka, duk da cewa akwai wasu manyan abubuwan da ke cikin jam'iyyar ɗaya. Yau Alhamis, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da babban jami'in diflomasiyyar ƙasar China Wang Yi a Indonesia, inda Amurka ta ce wani ɓangare ne na ƙoƙarin sassauta dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Blinken ya gana da Wang a gefen taron ƙungiyar ƙasashen kudu maso gabashin Asiya, ASEAN, a Jakarta. Manufarsa ita ce ci gaba da buɗe hanyoyin sadarwa don fayyace muradin Amurka akan batutuwa da dama da kuma gudanar da gasa a cikin gaskiya ta hanyar rage haɗarin rashin fahimta da kuskure, in ji kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller. "Wannan shine abin da duniya ke tsammani ga Amurka da China," in ji Miller a cikin wata sanarwa. Mayakan Al-Shabab sun kai hari a sansanin sojin Somalia da sojojin Kenya suka miƙa a ƙarshen watan da ya gabata a wani ɓangare na janye dakarun ƙasashen Afirka. Jami'an yankin Somalia sun ce da sanyin safiyar yau Alhamis ne mayaƙan suka ƙwace sansanin da ke ƙauyen Garili da ke yankin Gedo mai tazarar kilomita 12 da ya kan iyakar Kenya. Ibrahim Gulid Adan, hakimin garin Elwak da Garili ke ƙarƙashinsa, ya shaida Muryar Amurka cewa mayaƙan sun ƙwace sansanin ne bayan wani lugudan wuta da suka yi dakarun sa kai na yankin Jubaland. Adan ya ce an kashe mutane huɗu, sojoji uku da suka haɗa da jami'ai biyu da farar hula ɗaya a hannun da ƙungiyar Alshabab ta kai. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Rasha da Belarus ba za su samu goron gayyata a hukumance ba a gasar Olympic ta Paris a 2024, lokacin da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sama da 200 za su karɓi gayyatar a ƙarshen wannan watan, in ji IOC a ranar a yau Alhamis. Al'ada ce ta kwamitin Olympic ta ƙasa da ƙasa da ya shekara guda kafin buɗe wasannin bazara ko wasannin lokacin sanyi don gayyatar dukkan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa a duniya zuwa taron. Duk da matakan da aka ɗauka, wasu 'yan wasan Rasha da Belarus za su iya fafatawa a Paris, duk da yaƙin da ƙasashen su ke yi a Ukraine, ba tare da an gayyaci 'yan wasan ƙasar su ba. Hukumar ta IOC ta faɗi yau Alhamis cewa za a aike da kwamitocin wasannin Olympic na ƙasa 203 da suka cancanta zuwa birnin Paris a ranar 26 ga wannan wata na Yuli. Daga ƙarshe, mai yiwuwa ne a kawo ƙarshen cutar ƙanjamau da shekarar 2030 idan ƙasashe sun nuna aniyar siyasa da zuba jari a fannin rigakafi da magani tare da aiwatar da dokokin da ba na nuna wariya ba, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Alhamis. A cikin shekarar 2022, kimanin mutane miliyan 39 a duniya suna ɗauke da ƙwayar cutar ƙanjamau, a cewar UNAIDS, shirin AIDS na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ƙwayar cutar HIV na iya komawa zuwa AIDS, wato kanjamau, idan ba a kula da ita ba. Muna da mafita idan muka bi jagorancin ƙasashen da suka kulla kyawawan ƙudurin siyasa na sanya mutane a gaba da saka hannun jari a shirye-shiryen rigakafin cutar kanjamau, in ji UNAIDS a wani rahoto da aka buga a ranar Alhamis.
To a gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. An jima kaɗan za mu kawo muku rahoto na musamman kan wata dambarwa da ke ci gaba da dabaibaye majalisar dokokin jihar Nasarawa, wadda ta sa har kawo yanzu bata so zama ba tun sa'ad da aka kaddamar da ita. To amma kamin wannan lokacin, bari mu garzaya a ƙasar jamhuriyar Nijar. Yayin da batun 'yan luwaɗi da maɗigo da ma'auren jinsi ke ci gaba da haddasa muhawara a ƙasashe daban-daban na duniya, hukumomi a jamhuriyar Nijar sun soma ƙoƙarin samar da dokokin hukunta waɗanda aka kama da aikata irin waɗannan halayen. Yanzu haka kwamitin kula da gyaran fuskar kundin shari'a na kundin hukunta laifuka ya damƙawa ministan shari'a rahotonsa mai kunshe da wasu sababbin dokoki, ciki har da waɗanda ake shirin gabatar da su a gaban majalisar dokokin ƙasar da zimmar haramta luwaɗi da maɗigo da auren jinsi. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Suleiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
La'akari da cece kucen da batun 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da masu auren jinsi ya haifar a tsakanin jama'ar Nijar bayan bayyanar wata bidiyon tsirecin da wasu 'yan mata suka yada a kafafen sada zumunta, ya sa kwamitin da aka ɗora wa alhakin kwaskware kundin shari'a, wato Code Penal da Code de Procedure Penal, bullo da wasu ƙudurorin doka don gabatarwa gwamnatin ƙasar. Da yake ƙarin bayani a kai, shugaban kwamitin, mai shari'a Maman Sani Usaini Jibashe, ya ce da zarar majalisar dokokin ƙasa ta yi na'am da waɗannan shawarwari, a nan gaba waɗanda aka kama da aikata wannan ɗabi'a za su fuskanci hukunci.
Har ya kai da akwai wasu 'yan wata ƙasa, in an koro su daga can ƙasar sai su zo nan ƙasar Nijar suna neman mafaka. Tunda sun san ƙasar Nijar ba mu da dokoki wanda suka hana wanga harkar luɗu da maɗigo. Shi yasa muka yi la'akari muka ƙirƙiro wasu article-article cikin wannan kundi na shari'a wanda suka tanadar hukunci mai tsanani bisa ga wanda suke irin wannan mugun tabi'o'i. Ga misali, namijin da ya gwada yana son namiji ko macen da ta gwada tana soyayya da mace za su fuskanci ga shari'a kaso wanda zai kai har shekara 5 kuma da tara wadda za ta kai har miliyan 5. In ya kai suna lalata tsakaninsu kenan, banda soyayyan ma a ce suna lalata tsakaninsu, to kasan nan za a limka shi a biyu, taron nan ma za a rimka ta. In ya kai namiji ya armi namiji ko mace ta armi mace, nan kason daga shekara 10 har zuwa shekara 20.
Haka kuma waɗannan dokoki na hangen taka birki ga ƙungiyoyin da ke kiran kansu na kare hakkin 'yan luwaɗi da masu maɗigo, in ji mai shari'a Jibaje.
Ana iya gwamnati rusar da ƙungiyar nan, kuma manya-manyan mutanen ƙungiya wanda suke jagorancin ƙungiyoyin su ma a kama su kaso mai tsanani. Mai girma minista na justice da muka maika mashi kundi wannan, shi ya yi aikin shi, ya maika ma gwamnati. Yanzu gwamnati ake jira gani abin da za ta ce bisa ga wannan shawara da muka ba da.
Ainihi 'yar majalisar dokokin ƙasa Honorable na Jubi Haruna Mati ce ta gabatar da buƙata a majalisar dokoki don ganin an ɗauki matakan kare al'ummar Nijar daga wasu baƙin al'adun da ke barazanar gurɓatar da tarbiyyar yara. Ko da yake akwai alamun tafiya ta kama hanya, 'yar majalisar na gani har yanzu da sauran aiki.
Kenan in al'umma ta gamsu, mun gamsu. Sannan kuma akwai abin gyara, mu dai muna sauraron al'umma, kuma insha Allahu ta'ala za mu aiki tare da ita don ganin cewa kowa ya riƙe mutuncin shi.
Shigar matan da wasu bakin haure maza suka yi a lokacin da suka yada zango a birnin Agadez a makon jiya ta haifar da ta da jijiyoyin wuya a wajen al'umma da ke ɗaukar lamarin tamkar wani abin da aka tsara takanas da nufin tsokana. To amma tsoma bakin dattawa ta kwantar da hankula. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. Ƙungiyoyin makiyaya daga ƙasashe shida na nahiyar Afirka da suka hada da Mali da Niger da Chadi da Burkina Faso da Senegal da kuma Mauritania sun soma wani haɗin gwiwa da abokan hulɗa kamar Babban Bankin Duniya domin aiwatar da shawarwarin wani bincike kan yawon ci rani da makiyaya suke yi tare da dabbobinsu a iyakokin ƙasashen Afirka. Daga Agadez ga rahoton wakilinmu Hamid Mahmud.
Wani abu da yanzu haka ake yawan gani shine ciranin makiyaya da suke yi domin ciyar dabbobinsu da abinci a wasu iyakokin ƙasashen Afirka. Lamarin da ya sa ƙungiyoyin makiyaya da ƙasashe shida na Afirka gudanar da tattaunawa kan yadda za a magance matsalolin tare da ɗaukar matakai da suka dace da kuma gudunmawar da za su bayar domin tabbatar da tsaro a waɗannan ƙasashen. Umar Yalli, shugaban ƙungiyar makiyayan jihar Agadas cewa da Kafan.
Muna son gaskiya a tashi tsaye a sa ido bisa ga zancen kiwo idan ana so a gyara shi. Zuwa kawa ƙasashen waje akwai tsari da an kai kawo kawa tallafi na gyara kawa irin bisashe masu ƙasar da matsalar da suka samu. Hanyoyi da suka ce a turanci axe na transhumance kenan, na tahiya ƙasashen waje da shigowa na wajen haikiya, su yi musu kayoji na shan ruwa duka bisa waɗannan hanyoyi, su yi musu kawa bankoki na abincin dabbobin. Can kuma iyaka ta hita ya zam an yi tsari wanda ga yanda za a yi musu magani na ciwon da a gare su don su samu su shiga wancan ƙasa, amma sai za wannan abu tukuna ba mu kai ga wannan abu.
Akwai dai buƙatar makiyayan su fahimci dokokin ƙasashen domin gudanar da kiwo ba tare da matsala ba, in ji Indai Omar, shugaban wata ƙungiyar makiyaya a ƙasar Senegal.
Le secteur de l'élevage
Makiyaya na fuskantar tsaka mai wuya yayin da suke shirin shiga wasu ƙasashe domin ciyar da dabbobinsu. Don haka abu ne da ke buƙatar makiyayan su fahimci dokokin ƙasashen baki ɗaya, wanda hakan ne zai ba su damar gudanar da kiwon nasu ba tare da wasu matsaloli ba. Kuma za mu zurfafa bincike kan wannan lamarin tare da neman samun haɗin kan waɗannan ƙungiyoyin. Batutuwa da dama ne dai aka tattauna, ciki har da batun gobarar daji da ke laƙume ɗaukoki da dama na filayen kiwo. To sai dai hukumomi sun ɗauki matakan kawo ƙarshen ta. Mamman Hamidu, shugaban ma'aikatar da ke kula da kare gandun daji.
A waye musu kai don saboda ka a samu matsaloli su bar abuwa daga ce da canjin yanayi. Akwai masu sa wutar daji cikin kamar lokacin da haki ya girma ya bushe, ka gani suna taya babu ruwan koko in kai abinci baka kashe wuta, baka cancanta bin wutar ta mutu ko bata mutu ba, kawai ka tashi ka sa gaba ka bi kai ta tafiya, daga bayan ka kuma kaga sai wuta ta tashi ci hatara.
A ƙarshe dai mahalarta taron sun fito da wasu shawarwari na hanyoyin shawo kan waɗannan matsalolin ga kiwo, shawarwarin da za a gabatar da su ga shugabannin ƙasashen. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Hamid Mahmud. A Najeriya har kawo yanzu Majalisar Dokokin Jihar Nasarawa bata soma zaman aikinta ba tun sa'ad da aka kaddamar da majalisar wata ɗaya da ya gabata. Hakan ko ya faru ne sakamakon wata dambarwa da ta baibaye zaɓen kakakin majalisar, inda yanzu haka ta rabe gida biyu, kuma kowanne ɓangare na da awar zaɓen nashi kakakin majalisar. Zainab Babaji ta duba mana wannan lamari a cikin wannan rahoto na musamman.
A ranar 6 ga watan Yunin da ya gabata ne aka samu rudani a Majalisar Dokokin Jihar Nasarawa bayan rabewar 'yan majalisar kashi biyu, kowane ɓangare kuma ya zaɓi kakakinsa. Zaben wanda ɓangaren Honorable Ibrahim Balarabe Abdullahi suka gudanar a babban ɗakin taro na ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar da wakilai 11 daga cikin 24 da ke jihar. A ɓangaren Daniel Oga Ogazi kuwa, 'yan majalisu 13 ne suka kutsa zauren majalisar dokoki suka yi zaɓen, lamarin da masu sharhi suka ce dukkan ɓangarorin sun saba ƙa'idodin gudanar da zaɓen shugabannin majalisa. Daga bisani mambobi biyu daga ɓangaren Daniel Ogazi sun yi mubaya'a suka kuma sauya sheka zuwa ɓangaren Ibrahim Balarabe Abdullahi. Fiye da wata guda kenan tun da aka samu wannan takaddama, lamarin da ya sanya majalisar ta kasa tsaye ta kasa zaune don samun nutsuwar gudanar da ayyukanta. Domin neman sasantawa da daidaituwan lamura ne gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya kira ɓangarorin biyu don samun fahimtar juna. Honorable Daniel Oga Ogazi ya shaida min cewa sun yi zama da gwamnan amma ba su kai ga cimma matsaya ba, a hasali ma maganar tana kotu.
Zaman da muka yi da gauna, kamar yadda kika faɗa, gaskiya ne an yi zama da gauna, amma gyaran da za mu yi shine cewa an samu daidaitawa da gauna ba gaskiya ba ne. Gauna yana neman mutuntuni a matsayinmu na 'yan majalisa, a matsayina kuma na shugaban majalisar jihar Nasarawa da aka yi asalin zaɓe, an bi abin da doka ta ce, domin shi ne gaunan jihar Nasarawa, yana neman zaman lafiya a Nasarawa. Yana neman kuma ya tabbatar cewa ya kadamar da aikin shi bisa ga doka a jihar Nasarawa. Shi ba zai yi wani aiki ba tare da mu yan majalisa ba, na dokoki ba. To yana neman wannan dama domin ya nemi shawarwari na lauyoyi da kuma yan siyasa. Da gaskiya shine ta gefen doka akwai gyaran da aka yi cikin dokan Najeriya 1696 wanda aka gyara, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sa hannu, muna ce da shi fifth alteration, wanda zama na farko na yan majalisa wanda za a yi a kadamar da majalisa, a gudanar da majalisa, kuma a rantsar da yan majalisa, sai an samu cikin kashi 100 sai an samu kashi 70 kenan na yan majalisa suna zaune, wato misali two third. Two third namu nan kuma a Nasarawa sai an samu mutum zababbun yan majalisa 16 cikin 24 suna zaune. To shi gauna ya ce shi mai bin doka ne, yanzu shi ba shi da wani majalisa. Abin da ya gaya mana jiya, ba shi da speaker, ba shi da mambobi, yana neman mu dawo mu hada kai mu zo mu zauna a koma a je a yi abin da doka ta ce a yi. Mu kuma mun gaya mishi za mu yi tunani domin muna kotu, ba za mu ce wani abu ba. Amma Allah ya ba muna yi wannan abu saboda kanmu ba ne, muna yi ne saboda cin gaban al'umman jihar Nasarawa gaba ɗaya.
Jam'iyyar APC a jihar ta Nasarawa ta yi ruwa da tsaki ta kuma yi maɗaukiya a zaɓen shugabannin majalisar, inda ta goyi bayan Honorable Ibrahim Balarabe Abdullahi saboda a cewarta rawar da ya taka a matsayinsa na kakakin majalisar da ta shuɗe. Sakataren jam'iyyar APC a jihar Nasarawa, Alhaji Aliyu Bello, ya ce suna tare da ɓangaren Balarabe ne saboda 'ya'yansu da suka zaɓe shi.
A namu na APC, to mu dai muna tare da wurin da 'ya'yanmu sun yarda za su tafi. Duk yadda za a yi za zo a same mu a wurin, domin 'ya'yanmu a cikin 11 guda tara suna wannan wurin ne. So mu kuma a matsayinmu na iyayen jam'iyya ba za mu bar su mu koma wurin mutanen PDP da kuma sauran jam'iyya da za su haɗu suna neman su samu na sifika ba. Amma abin kunya ne a ce mutanen da an zaɓe su don su yi wa mutane jama'a aiki, yau an kai wata 2 suna rigiman wane ne zai zama shugaba a majalisa. Wannan ba daidai ba ne, wannan cin mutunci ne na ainihin al'umma da suka zaɓe su. Saboda haka wannan abin dole ne mu masu zaɓen 'yan majalisa da kuma shugabanni sai mun ga irin mutanen da za mu zaɓe su. In ba mu zaɓe su su je su rigima akan shugabancin majalisa ba.
Ku kusoshin jam'iyya kun cika sa baki a abin da ya shafi majalisa wanda ya kamata a ce suna cin gashin kansu.
Hajiya, duk duniya a demokradiyya da ake yi ba wani demokradiyya da an yi wanda ba shugabanni ba su sa baki a ciki ba. Zan dawo da ke Najeriya. Gwamna zai aiki ne da majalisa. Kuma kuduri guda biyu ne kawai, da wanda 'yan majalisa za su yi sai kuma wanda gwamnati za ta yi. Amma idan sun yi kudirin za a koma waye ne, za a kawo mu gwamna ne ya sa hannu. 'Ya'yanmu na APC mu muke da yawa, sai a ce guda biyu, mai magana na gaskiya, guda biyu a cikinsu sun koma sun haɗa kai da 'yan PDP da 'yan NNPP, sun zama su 13 suna son su sa shugaban majalisa. Sai mu yi shuru a matsayinmu na iyayen wannan jam'iyyan.
Idan a ce wannan takaddama ta ɗauki dogo tsawon lokaci ba a sasanta ba, kana ga yaya makomar wato siyasa ma gaba ɗaya ko kuma majalisar dokoki ta jihar Nasarawa?
Za a yi kuka da su 'yan majalisar ba saboda komai ba, da a ce shi gwamnan ma mai son kansa ne. Shi zai da zauna haka yi don ba wani dokar da ya ce shi kare ya aiki. Sai dai mutanen jihar Nasarawa za su shiga cikin wani hali na mawuyacin hali.
Yayin da masu ruwa da tsaki da kusoshin gwamnati ke kumfan baki kan shugabancin majalisar dokokin, su ko talakawan jihar sun zura ido ne ga Rabbana. Madam Helen Yusuf Bala, tsohuwar darakta a ma'aikatar ilimi ta jihar Nasarawa, ta ce wannan takaddama zai shafi ayyukan ci gaban al'umma.
To dama a kullum shi talaka ne mai fama ɗin. Domin su zaɓaɓɓun ko da ya aka yi za su ci gaba da samu haƙƙinsu. An ci wata ko bayan zaɓe sai ba a ga an fara yadda ya kamata ba. Bature ya ce in giwaye biyu suna faɗa ai ciyayi ɗin yana wahala.
To me kike fatan ganin su wayannan 'yan majalisu sun yi?
Su yi sulhu ko gwamna da kansa manna ina jin shi da yana ɗan ba su shawarwari cewa ba maganan an zaɓe su su zo neman mulki domin kansu ba ne. An yi zaɓe domin su zo su bauta wa jama'a ne. Kuma ra'ayin shi daidai ne, na goyi baya. Ko da wani hanya ne suka bi a baya domin su ba ma kansu aiki a cikin gidan, a cikin majalisa ɗin. Sai ba su samu gamsuwa ba, dole su yi haƙuri. Su in suka sulhunta a can, duk wani doka da suka tsara, mu ma masu yin biyayya da shi ne. Muna zama mu cikin salama da juna, bar talaka yi gonarsa.
Shi ma Muhammad Abubakar Sadiq ya yi kira ne ga ɓangarorin biyu su sasanta don yi wa talaka aiki.
Wannan rigingimu da ake na majalisa, wannan takaddama na wajen shugabancin majalisa, gaskiya mu 'yan jihar Nasarawa abin tana shafan mu sosai. Domin mun zaɓe su ne domin su je su wakilce mu daga mazaɓu daban-daban domin a yi dokoki wadda 'yan jihar Nasarawa za ta kawo jihar Nasarawa ci gaba. To amma wannan takaddama da ake ciki da aka samu sifika guda biyu ɗin nan, gaskiya ya takura dokoki da za a yi na ci gaba a jihar Nasarawa. Saboda haka muna kira da ga ɓangarorin guda biyu da Allah a yi ƙoƙari a daidaita.
To ya zuwa yanzu wani ci baya za a ce an samu tun da kusan wata 2 da zaɓen su?
An samu ci baya ya Zainab. Samun ci baya da aka samu kuwa lalai ba wani doka da aka yi. Tun da aka samu wannan takaddaman ba wani dokoki da aka yi balle a ce an samu wani ci gaba. Idan jihohi da an aka comparing da wasu jihohi da ba wannan takaddama, to kin ga ai wancan jihohin ayin dokoki yayi an samu ci gaba. To amma nan babu. Saboda haka muna kira gare su da Allah a daidaita wannan lamari domin a zo a ci gaba da aiki na majalisa domin mu samu ci gaba mu talakawan jihar Nasarawa.
A halin da ake ciki dai, maganar wane ne halattaccen kakakin majalisar dokokin jihar Nasarawa yana gaban kotu, kuma kotun ne kadai zai warware takaddamar don ba da sukuni wa majalisar aiwatar da dokokin da aka zaɓi 'ya'yan majalisar su yi don ci gaban ƙasa. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Lafiya, jihar Nasarawan Najeriya.
Madalla a gaida Zainab Babaji. Kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
A halin yanzu dai nan da kwanaki 7 za a fara gasar ƙwallon ƙafa na mata karo na tara a ƙasashen Australia da kuma New Zealand. Ƙasar Amurka ce ƙasa ta farko da ta lashe kofin a shekarar 1991 da aka gudanar ƙasar Sin, sai kuma a shekarun 2015 da kuma 2019 duk ƙasar Amurka ce ta sake ɗaukan kofin. Yanzu kuma zan gayyato mai sharha kan sha'anin ƙwallon ƙafa domin ya yi mana tsokaci kan yadda fasalin ƙwallon ƙafa ke gudana, musamman yadda ake samun canjin sheka da zai shafi fasalin ƙwallo a duniya.
Sunana Mustapha Muhammad Abdullahi. Shi wannan abubuwan da yake faruwa na game da yadda ɗan wasa suke caccanja sheka, wannan ya koma can, dama abu ne wanda al'ada ne na ƙwallon kafa kamar yadda aka saba gani. To sai dai abin da a wannan lokaci ake ganin wani kamar sabon canji da yake nema ya bullo a yankin Asiya shine na yadda ita Saudi take ƙoƙarin zuba hannun jari sosai wajen, ko kuma a ce ma ta fara, tun da yanzu akwai manyan 'yan wasa irin su Cristiano Ronaldo da Benzema, wanda duk sun yi zakarun 'yan wasa na ƙwallon duniya a baya. To yanzu gashi duk sun saye su suna cikin ƙasan. Kuma akwai wasu ma kamar irin Kante wanda ya buga ma Chelsea kuma ɗan ƙasar Faransa ne, shahararre ne. Kuma har wayo suna neman wasu. To suna so ne su karɓi ragaman jagorancin ƙwallon kafa na yankin Asiya ya zama su ne ake ji, ba kamar yadda da aka saba jin irin su Japan, South Korea da sauransu wanda su ne suka shahara.
To gaskiya ita Saudiya nan tana nuna cewa lallai tana so ta karɓi wannan ragaman. Su kuma a ƙasashen Turai din da aka sani dama kamar a Ingila, ita ma wannan bajintan da Manchester City ta samu ta yi na nasarar cin kofin Turai, a gaskiya dama abu ne wanda tun a baya ma ana ganin zai iya yiwuwa saboda irin yadda ta yi ɗamara a baya wajen sayen yan wasa da kuma wannan shi shahararren kuɗi ta kawo Guardiola. To amma dai sai ya zama dai shekara da shekaru ba su yi nasara ba sai a bana. To kuma yin hakan abin da suka yin suka haɗa da Premier da kuma FA Cup na Ingila, wannan abu gaskiya ya janyo hankalin sauran ƙasashen, sauran tumatuman Ingila, musamman Arsenal wanda ita ya kamata a ta ɗauki Premier. To sun zage dantse wajen shiri sosai domin su ga cewa nan gaba su ɗin su yi ƙoƙari su yi nasara kamar yadda ita ma ta yi.
Shaha kenan daga bakin Mustapha Muhammad Abdullahi. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.